Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin Labarina, kamar yadda kuka riga kuka sani, shiri ne da yake kawo muku labarurrukan da suka faru da ku a rayuwar soyayya ta yau da gobe, musamman ma ta cin amana, a ɗaya ɓangaren kuma da ta shafi yaudara. Sunana Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari da muke gabatar muku da shirin nan. Kafin mu je ko ina, kamar yadda muka saba a koda yaushe, muna komawa gurin Hajiya Antizi mai agogon yan gayu domin ta karanto mana sakonnin da ya gabata. Yanzu ma hakan zami.
Za mu fara da saƙon Jawahir Mahajub, inda ta ce, "Salam, fatan alkhairi gare ku Antizi da Abdul. Yar uwa, shawarar da zan baki shine ki bar wa Allah zaɓi, ki yi ta addu'a. Idan shine alkhairi a gare ki, Allah ya sa ƙawarki ta fahimce ki. Idan kuma ba shi bane alkhairi a gare ki, Allah ya kawo miki mafi alkhairi." Ahmad Maryam ta ce, "Ni kaina irin wannan ya taɓa faruwa da ni, amma ban biye wa zuciyata ba a lokacin, na bar wa Allah komai. Ki ci gaba da addu'a. Hausawa na cewa ana barin halak da kunya." Basira Ashir ta ce, "Assalam anti, ina muku fatan alkhairi. Ni shawara ta, ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaba miki mafita." Umma Atiku kuwa cewa ta yi, "Gaskiya wannan cakwakiya ne, amma ita tsakaninta da Allah ta san mijin ƙawarta ne? In ta sani, kar ta ci amanar ƙauna, idan kuma bata sani ba, Allah zai kawo mafita gare ku ke da shi. Kuma ita ɗin ƙawar taki za ta gane, amma kam in kin san mijinta ne, kar ki aure shi, saboda cin amanar ta yi yawa gaskiya. Don nima haka ta taɓa faruwa da ni. Amma ni mijin na sani tun farko har muka ƙulla abota, kuma ya nuna yana so na. Na ce masa gaskiya a'a, saboda ta bani amanar kanta. Komai ya yi mata sai ta faɗa min na yi masa faɗa, kuma sai ya daina. To kin gani, amma ban aure shi ba saboda hakan cin amana ne." Aisha Ismail cewa ta yi, "Salam Anti Zizi, ina muku fatan alkhairi ke da Abdul. Dan Allah ki haƙura da shi, ki yi ta addu'a, Allah ya canja miki da mafi alkhairi, amma sai kin danne zuciyarki, dan wallahi rabuwa da masoyi akwai zafi." Mr. B ya ce, "Assalamu alaikum, ina miko gaisuwa ga 'yan White Blood baki ɗaya, Allah ya taimaka. Namaste Malam Abdul, ashe kana jin yaren namu. Shawara ɗaya shine ku je tare da ke ku samu ƙawar taki, ku yi mata bayanin komai, na san zai yi wahala ta amince, don ku mata kuna da kishi sosai, amma insha Allah za ta fahimta kuma za su zauna lafiya. Allah ya sa hakan ya zama musu alkhairi tsakaninsu." Jamila Mas'ud cewa ta yi, "Cin amana da yaudarar 'yan uwa, abin da kika yi shi za a yi miki tabbas. Mun gode White Blood." Saratu Muhammad ta ce, "To, Allah bai haramta ba, amma gaskiya ni ba zan iya auren mijin ƙawata ba, duk da yaudara irin ta maza da za su ce mata babu komai a ciki. Ta yi addu'a kawai Allah ya bata wanda ya fi shi." Fauziya Ahmad Hausawa cewa ta yi, "To, ni dai na san waɗanda suka yi hakan. Shawara ta kawai ki yi addu'a Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a rayuwa." Za mu karkare da saƙon Hayota Mustapha, inda ta ce, "Masha Allah Anti Nazi, kai kowa mai masarautar surutu masu ji da tsuntsayen lab sai sun sambaɗe ka. Mun gode, Allah ya taimaka."
To madalla. A koda yaushe dai kuna da damar ba da naku labarurrukan ta kan hanyar wannan namba da muka saba gaya muku a koda yaushe, ita ce 09028244111, da Turanci 090 28 24 4111. Don haka ba zan ja ku da nisa ba. Bari in sada ku wurin injiniyan mu ya sambaɗo muna waƙar soyayya mai zaƙi domin mu shakata. Ya fa iya sa waƙoƙin soyayya, amma bai iya kalaman ba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna. Mu zauna tare ni da ke mu damƙe juna. In har ta kasance murna ita ne zan nuna. Da ke na amince sahiba ta mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.
Zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Dubi ni masoyi na yau shiga ta filani.
Olale.
Ka fara ga nono zan baka taho ka riƙe ni.
Olale.
Karanta da kunya halin
Masu sauraro, yau ma muna ɗauke da wani labarin wata baiwar Allah wacce ta aiko mana da voice note nata kuma take neman shawara akan labarinta. Da fatan za ku yi tsam ku saurari labarinta, kana kuma ku ba ta shawara yanda ya kamata domin ta fitar da kanta daga halin da take ciki na rayuwa. Don haka, ni dai sai in ce, da ni da ku mu tsinduma mu je mu jiyo labarin nata. Kana daga bisani idan muka dawo sai kuma mu karkare shirin tare da ni da ku.
Aisha, farkon ganin ki ne na kamo, sai zuciyata ta ɗarsi sanki ta kamo, ki agajin sanki ruhi na wadan na kamo, daure miƙon igiyar sanki in kamo. Ra'ayina naki ne ya so bani yin ƙarya, ki ce muradin da raina ke ta bibiya, ƙaunar ki ruhina ta cika ta yi tatil, ni ke na zaɓa raina cikar buri.
Ni dai labari na zan faɗa, amma ina so mutane su yi min uzuri kuma su fahimce ni kuma su ban shawarar da ta kamata a rayuwata. Na taso tun ina ƴar ƙarama ta mahaifina yana so na, yana min duk abin da nake so. Tun ina ƴar ƙarama na saba da riƙe manyan kuɗi, ina kashe kuɗi in siya wannan in siya wancan. Mahaifiyata ni ce ƴar farko a wurinta. Mahaifiyata Bafulatana ce, tana da kara irin tasu ta Fulani. Sakamakon kuma babana ɗan boko ne kuma wayayye ne. Ya ɗora ni akan hanya madaidaiciya. Duk wani abin da nake yi ban tashi ban da tarbiyya ba. Na tashi ina da tarbiyya, amma na tashi da yawan sa ɗamammun kaya. Ina da kyau. Ni doguwa ce amma baƙa, ba fara ba ce. Ina da diri mai kyau wanda duk ɗa namijin da na wuce ya gani sai ya so ya ƙara kallo na. Ban da idanuwa manya, amma idan na wulla mutum idona duk wani rashin kunyan da zai mun sai ya ƙaure. Ina da kwarjini a wajen mutane sosai. Mahaifina ya rasu. Da mahaifina ya rasu, mahaifiyata ita ma ta zo ta rasu. Allah musu rahama. Na tashi a wajen brother na. Ina da yayye namiji ɗaya sai mata uku. Shekara ta 20 a duniya. To da na tashi na kasance brother na bashi da hali, bai kai babana hali ba. An raba mana gado, an mana komai, amma duk bai mun ba. Da sakamakon ma ba a bani ba. So da na tashi a hankali a daddafa ne primary school, na zo ne secondary school. Daga wannan lokacin na fara bin maza. Ni ce zuwa wannan garin ne ce saboda ina takama ina da kyau, ina da dare mai kyau. Har na tafi wani state a cikin Najeriya. Na je ina da mota, ina da kuɗi, ina da saurayin da nake so. Mun haɗu da shi ne farko a social media. Yana so na, amma kuma har bai gane ni wace ce ba. Kuma a garin su nake bariki, a garin su nake iskanci. Duk wani ƴan uwan shi na san su, sun sani, amma shi bai san ni ba. So kuma ina son shi, ina son ya aure ni saboda wannan son nashi shine kaɗai zai iya dawo da ni daidai a rayuwata. Wallahi azum ina son shi, ina son shi. Gashi iyayen shi har sun kai sun ce shi ba zai aure yar iska ba, ba zai aure karuwa. Duk da ni ba karuwa ba ce, ina iskanci ne na taku sakamakon ina makaranta, amma ina zuba iskanci, ina yin iskanci a school na tashin hankali, na gani kashe ni. Wallahi ina tausayawa rayuwa, muddin ba auri wannan gayen ba a rayuwata tabbas zan sha wahala, zan kuma ɗura daga inda na tsaya, amma yanzu haka na yi sai. Shi yasa nake so ƴan uwana su ban shawara, shin me ya kamata ne? Shin me ya kamata ne a rayuwata? Dan Allah ku ban shawara. Shi kaɗai ne zai iya dawo da ni daidai hanya madaidaiciya. Ban taɓa aure ba amma ina da.
To madalla. Ka jefa wata cakwakiyar. To ni abin tambayar wai tsaya ma. Yanzu kin ga kin ce kina matuƙar masifar san shi. Gashi kuma kin ce in dai baki aure shi ba, ba za ki iya komawa, ko in ce ba za ki zama ta gari ba kike nufi kenan, ko ba za ki iya barin wannan harkar da yake ba. Ni a shawarce a ganina ya fi kamata a kan kanki ki fara komawa ki tuba, ki daina duk abin da kike yi, ki koma gaban danginki. Wannan shi zai sa cewa dangin nasa su aminta da ki. Shi ma ya ji kwanciyar hankalin da har zai iya auren ki ya kuma iya rayuwa da ki. Amma matuƙar har yanzu kina kan wannan gwadaban da kike, ai iyayensa ba za su taɓa yadda ba. Ina to wannan ni a fa bakina kenan, daga bakina kika ji wannan shawara ta ce, har shawarar injiniya ma ya ce mun ga miki haka. Amma fa yan uwa masu sauraron suna nan sun ji labarin ki, Su ma za su sambaɗo da nasu shawara. Don haka sai ki biyo mu a shiri na gaba domin me? Domin jin shawarwarin sauran al'umma. Ni dai anan wannan shiri ya zo ƙarshen tikewa. Don haka a madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin wannan shiri, sai injiniyan mu Malam Abdulbasi da Abdulmumin Shekul Islam ne kuma Abdulkarim Ibrahim Isa Sallar nake cewa bisalam.